Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sansanin Matasa tare da ni Habiba Usman yar Mama Sheka. Shirin Sansanin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan maudu'ai daban-daban da suka shafi ɓangaren soyayya. A wannan makon za mu tattauna akan shin tsakanin samari da 'yan mata su waye suka fi ba da kulawa a soyayya. A tare da ni akwai abokin aiki na
Abdulkarim Ibrahim ɗan mutan Sallari.
To ɗan mutanen Sallari.
Na'am.
A wannan makon za mu yi magana akan, kamar yadda na faɗa a farko, tsakanin samari da 'yan mata su waye suka fi ba da kulawa a soyayya.
To, waɗanda so kike in fitar da wanda ya fi ba da kulawa ko kuwa in ba wa kowa haƙƙinsa?
Eh, abin da nake so, abin da nake magana a kai, su waye suka fi ba da kulawa?
Na'am.
Idan mata ne suka fi ba da kulawa a soyayya muna so mu ji, idan maza ne suka fi ba da kulawa a soyayya muna so mu ji, idan kuma duka ɓangaren biyun za ka yi mana fashin baƙi kowanne da nashi, muna sauraron ka.
Saboda abin da ya sa na faɗi haka, kowane ɓangare yana iya bakin ƙoƙarinsa.
To su waye suka fi?
To, kin dai matsa sai an tambaye.
Eh, ai dole akwai zai iya bayuwa a ce akwai wanda ya fi ba da kulawa a soyayya tsakanin samari.
Eh, ya fi kulawa tsakanin samari.
Wata za ta zo ta bugi ƙirji ta ce ai na fi bawa saurayina kulawa a soyayya, shi ma zai zo ya ce ai na fi ba da kulawa a soyayya. To zai zamana dole akwai wanda ya fi ba da kulawa a soyayya. A matsayinka na matashi za ka iya gane cewar mata ne ko kuma samari ne suka fi ba da kulawa a soyayya.
To, gaskiya idan zan yi adalci amma daga ɓangare na fa, adalci na ne wannan.
Ina jin ka.
Gaskiya maza sun fi ba da kulawa a soyayya.
Me yasa?
Amma fa kar ki ce ne son kai.
A'a, za mu so mu ji dalili.
Yawwa.
Dalili shi zai sa mu gane in ma son kan kai in ma ba son kai kai ba, masu sauraro masu kallon mu za su yi alƙalanci.
Dalili, yawwa, za su haka ne. Dalilin da ya sa na faɗi haka shine namiji a duk lokacin da ya ce yana son wance kuma da niyyar aure, so gaskiya duk wani concentration ɗinsa yana bayar da ita gare ta.
Na. Na.
Duk wata kyautatawa, wani abu na farin ciki, na kalamai masu daɗi da waye, dukkaninsu yana yunƙuri wajen tabbatarwa da ya ba wa wannan baiwar Allah.
Na.
Da ma duk wani abu da yake tunani wanda soyayya za ta ƙara ƙarko, to namiji yana yin ƙoƙarin wannan.
Na.
Wanda kuma saɓanin haka a wajen mace, wata za ki ga sau tari ita a lokacin da namiji ya je yake son ta, ya nuna mata ƙaunarsa tsakani da Allah da kula da komai, ta kuma a wannan lokacin sai ta shigo da salo na wani abu wanda yake shi bai san da shi ba, amma salo ne na yaudara wanda kuma gaba ɗaya babu kulawa a ciki, babu wannan. Wanda sau tari a yanzu za ki samu matsala, za ki ga namiji lokacin da yake soyayya da yarinya kulawa duka ya bata har an sa rana an yi komai, amma da lokacin da biki ya kusa sai ki ga yarinya ta ja baya da irin tasa-tasai da da take masa da zabari da take masa na wani kalamai da dukkan wani abubuwa.
To me kake ganin yake jawo haka? Tunda ni a za ka ga tunda ai burin maje haji aka ce sallah.
Sallah ba, na'am.
To a matsayinta na wacce suke tare burinta ai ko da yaushe su yi aure su kasance a tare a gida ɗaya. To za ta ba shi kulawa, aure ya kusa za ta daɗa riƙe shi da kyau.
Haka.
To amma kuma yanzu ka ce idan auren ya matso tana rage ba shi kulawa, su tasa-tasai, text message kenan da kiran waya tana ragewa.
Eh, na'am.
Me kake ganin yake jawo haka?
Eh, gaskiya ni a nawa hangen gaskiya abin da nake ganin yake jawowa shine lokacin da bikin ya matso kusa, wannan abin da take masa yana bayuwa ne da ƙila a zuciyarta ta ɗarsu da cewa ai tunda me ake cewa fatsarta ta riga ta kama kifi.
To ta yaya za ka yi tunanin fatsarta ta kama kifi? Tunda ai ba a ɗaura ba.
Saboda amma kuma lokacin ya zo.
Ba ka ganin akwai auren da an zo ɗaurin aure ma ake fasa shi?
So ai wannan tunanin baya kan masoya. A duk lokaci baya kan masoya.
Me yasa baya kansu? Me yasa?
So masoyi a duk lokacin da ya ga an sa rana, an sa lokaci, to a lokacin shi kuma musamman ma in ya ji irin sauran sati 2, 3, baya taɓa lissafo cewa akwai ranar da za a ce wai za su rabu, wai ba za a yi wannan auren ba.
Ba za a yi wannan auren ba.
Gani yake confirm, har ma ƙila in kika tambaye shi wane irin tsari ya tsara wa kansa na rayuwa a gidan aurensa da shi da wannan baiwar Allah, za ki ji lissafi, ƙila sai ya miki lissafin wata 3 na bayan aure.
To amma Abdulkarim, an ce ai su samari idan suna tare da 'yan matansu duk wannan kulawar da suke ba su suna yi ne kafin ta shigo cikin gida.
Na'am.
Duk wani kwanton ɓauna da saurayi zai yi ya shawo kan budurwa ya bata kulawa zai yi Saboda ya san yadda zai ka cikin gidan, da ya ga wata cikin gidan to labari fa zai canza.
Sai ya sha bamban.
Eh, wannan maganar muna so kai mana fashin baki akan ta, shin haka maganar take?
Tana faruwa. So amma kuma kowanne abin da ya yi yana da nashi dalilin da ya sa ya yi wannan. Wani kila ta wujijjiga shi a soyayya.
To ramawa zai yi kenan.
Yes, akwai masu irin wannan ɗabi'a.
To ina amfanin wanda kake so, dama akwai ramuwa akan wanda kake so kenan?
Ai a duk lokacin da kace kana son, dama an ce duk inda aka ce akwai soyayya akwai kuma ƙiyayya.
To amma ni abin da nake gani, dan masoyi ya baka wuta akan ya maka abu na rashin jin daɗi.
Na'am.
Kai kuma son shi kake yi, burinka ku kasance tare har ku yi aure, a zo a zauna a gida ɗaya, zama na zamantakewa na rayuwa aure.
Na'am.
To ni sai na ga me zai sa a ce abin da ta yi maka lokacin kafin a shigo cikin gidan ka ce kuma za ka rama. Anya da soyayyar kuwa?
Akwai soyayya, amma kuma ƙila soyayyar tana bayuwa ne, soyayya ce akan wani abu da kake so a tattare da wannan yarinya. Wani ba zai, majority dai, majority wanda kika ga suna faruwa da wannan soyayyar ce ba a yin ta dan Allah. An so ki ne dan kyau ne ko don kuɗi ko don wani abu wanda gaba ɗaya idan kika ɗauko shi kika sa shi a mahallinsa, gaba ɗaya abu ne wanda yake mai ƙarewa.
Ana gina ta akan wasu abubuwa kenan.
Wanda idan kika duk kuma abin da yake ƙarewa misali, so ba yanda za a yi soyayya ta ƙarko akan wannan abin da ba da kulawa. Da ranar da ya aure ki, dan me nake son wannan baiwar Allah, na ga tana ɗanɗasa kwalliya, tana kwalliya mai kyau a duk lokacin da za ta zo gurina domin mu zance. Yau na auro ta, na kawo ta gida, ta koma min ɗaurin ƙirji, ta koma min ballagazanci, na kirawo ta ne mata magana, ba ni kaza, babu, ko ba a yi ba ko babu. To duk irin wannan abubuwan zai jawo a lokacin kuma sai gaba ɗaya soyayyan nan sai ta sauka daga kan kulawa, ta koma kuma zamantakewa kawai ake na haƙuri.
Da kulawa. Kamar yadda na gaya maka Abdulkarim, za ka ga namiji idan yana son mace zai bi ta salin alin, duk wani abu da za ta yi masa na rashin kyautata zai bi ta har ya kawo ta cikin gida.
Haka.
To akwai majiyar da na ji ma'aurata suna yin faɗa, wata farin cikinta na sati ɗaya ne, wata farin cikinta na sati biyu ne, wata daga inda ta yi wata a gidan mijin farin cikin ya ƙare, duk wannan kulawar da yake bata. Wata ma kafin su yi aure za ta kira shi a waya da safe. Ka tashi lafiya, ya aiki? Da rana za ta tura masa saƙo, shin ka ci abinci? Ya kamata, bana so ka bar min cikin ka da yunwa da sauransu.
Haka.
To idan aka yi wannan auren za ta ci gaba da bashi wannan kulawar. Da zarar ya fita ta kira wayan shi ɗaya biyu bai ɗaga ba. Wani yana ɗagawa abin da zai biyo baya rising ɗinta zai yi faɗa.
Faɗa.
Biki san na fita ba ne ba, za ki dame ni da kira. In ta tura saƙo wannan ya bi wannan, ta sake kiransa, faɗa ne zai biyo baya ko ba zai da amsa ba. Saɓanin wanda idan lokacin tana gida yana neman aurenta, saƙon safe daban, na rana daban, na in dare ya yi zai kira ta, ya kamata ki kwanta, kin ci abinci.
Haka, yana ba ta kula da saƙonni masu daɗi. Haka ne.
To menene kake ganin yake jawowa wannan abun yake bayuwa da an yi aure farin cikin sati ɗaya na sati biyu da kulawar take kawowa gaba ɗaya? Me kake gani yake jawo haka?
Kamar yadda na gaya miki a baya, har wa yau soyayya ce ake yin ta akan wani abu ƙwaya ɗaya. Ba wai soyayyar Allah da Annabi ba ce. Dan da so ne na dan Allah nake son ki. So a duk lokacin da aka yi aure za ka rayu da ita walau cikin daɗi ko akasin haka. Za kuma ka ba ta kulawa duk rintsin da kake ciki, ko da ku a wurin aiki kake, kamar yadda kake ba ta.
Amma kuma ai na ji mazan wai kun ce wai saboda wai matan kar su rena ku ne, shi yasa wai da an yi auren sai ku dinga canza musu, ku canza saboda wai kar ta rena ku.
Gaskiya ba haka ba ne.
To ya ne?
Saboda ai idan zai yiwu a ce wai ka ce wai dan kada ta raini, me raini a tsakanin misali me raini tsakaninka da matarka?
Haka kuke cewa wai kar ta rena ku. Gaskiya ne.
A duk lokacin fa da kuka yi aure kun zama ɗaya. Maganar wani ɓoye-ɓoye ko wani nuna cewa ai wance kar ta raina ni, raini kuma na yaushe? Tsakaninka kai da mace a duk lokacin da ka aure ta magana ta ƙare. So me ya kasance tsakaninka kai da ita? Kawai ku zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Abin da yake zuciyarka wanda yake ɓata ma ka gaya mata, abin da wanda take ɓata masa ta gaya masa. Shawara ce tsakaninku, ku kyautata wa junanku, ku ba wa kanku haƙuri a dukkan abin da ya kasance wanda ya zamo mara kyau a tsakaninku. Amma magana wai ka ce wai za ta raina ni, kar in dawo in mata murmushi ta ce ai wannan dama wai sai ta fara, duk ba wannan ba ne ba.
Dan za ka ga wasu matan da an yi wannan auren an yi farin ciki na sati biyu na sati biyu, sai ta ce ta rasa gane kan mijinta, kamar wani ne aka canza mata.
Na'am.
Sai ka ji tana ƙorafin da sun zauna da ƙawayenta, kullum ƙorafinta kenan. Ni wani kamar ba shi ba, kamar an canza mini shi.
Ina gaya miki kamar yadda na gaya miki a baya, wallahi soyayya ce akai ba dan Allah. Dan in gaskiya zaka so yarinyar nan dan Allah, ba wai soyayya don wani abu wanda zaka kalle ta dan kyanta ko dan dirinta. In dai ba don wannan zaka kalla ba, to wallahi zaka zauna lafiya da matarka, ka kyautata mata, ta kyautata maka, kuma ba za ta taɓa ganin wannan akasin ba. Amma irin wasu abubuwan kuma da ƙila namiji yake kuskure a lokacin soyayyarsa shine a lokacin da ya je yana soyayya da yarinya, zai nuna mata yana da wani matsayi da wanda shi bai taka ba.
Kamar ya kenan?
Kamar misali, za ka je gurin yarinya wajen kyautatawarka da bata kuɗi ko wasu abubuwa ko kyauta, sai ka ringa mata kyautar da ta fi ƙarfin samun ka.
To ai baka ganin soyayya ce za ta jawo haka?
To in misali
Ka san an ce, ana cewa menene ake cewa, sai da kanka ka nemo suna ake cewa, kuma menene wannan karin maganar? Baka ganin soyayya ce ta sa haka?
Soyayya
Ya mata kyautar da ta fi ƙarfinsa?
Soyayya ba abin da ba ta sawa. Amma abin da yake shine ke kai namiji a lokacin da zaka kyauta sai ka duba ka ga cewa wace iriyar kyauta zaka yi wacce zaka ɗaurar da zamantakewar ku ko da bayan aure. Saboda ita mace a duk lokacin da kai mata wani abu na kyautatawa, a lokacin to ita kuma gani take ma ƙila ka ɗara haka, kuma in ta je gidanka za ta samu fiye da abin da kake bata a waje.
Na kyautatawa.
So shi kuma namiji a duk lokacin da ya ɗauki ɗaya ya kawo ta gida ya ajiye ta, to a lokacin kuma sai yake ganin cewa ai an zama ɗaya. Kamar dai haka ne kuma an zama ɗayan. So amma ne ita a gurinta a ci gaba da yalwata mata, ana buɗa mata, ana bata abin ma da ya fi na baya. Wanda na ji wani malami da yake ba da misali yake cewa, ya ce son samu a ce idan kana tare da budurwa mata wacce za ka aura, kyautar da za ka ringa yi mata ya zamo cewa in kai mata kyauta, to kyautar da kai mata a ce yau kai mata kyauta 20, 10, 10 haka. So bayan aure sai ta zo kuma sai ta ga kana ba ta 100, 200. Ce to a lokacin wannan baiwar Allah da kanta a zuciyarta za ta ce kai gaskiya aure aljanna ce. Amma a duk lokacin da kake ba ta 100 a waje kuma ta dawo gidanka ta zauna sai ka ɗauko 20, 10 kana ba ta, me za ta ɗauka?
To Abdulkarim, gaskiya ne abin da malam ya faɗa, kuma mata dama yawanci suna da irin wannan tunanin. Abu mafi mahimmanci ɗin, abu mafi kyau, kamar yadda ka ba mu misali da abin da malam ya ce, idan a waje kana ba ta ₦20, kamata in ta zo cikin gida ta tarar da ₦50. Ba a waje kana ba ta 50, a cikin gida ta zo ta tarar da ₦20 ba.
To kin ga Haka.
To dole za a tada zaune tsaye. To amma maganar da muke, Abdulkarim, cewar kulawar duka wa'annan abubuwan yana bayuwa akan kulawa. Tunda shi ƙoƙarin ya kyautata miki ne, ya baki kulawa, yasa har yake wa'annan abubuwan, har ya abin da yake ganin shi ne daidai ko da ya zarce tunaninsa.
Wannan haka yake. Haka yake.
Mazan ne ko matan ne suka fi bada kulawa a wannan fage da muke ciki?
Gaskiya a kai tsaye zan ba su, zan iya cewa kowanne yana ɗaukan 50%.
Rabawa ake.
Kawai rabawa ake.
Ba wani ba za a ce mace ta ɗau 70 ko 80 ba, shi ya ɗau.
Saboda a duk lokacin duk kowanne kulawarsa yake bayarwa, yana ƙoƙari iya ƙoƙarinsa don ba wa ɗan uwansa abokin zamansa kulawa. Sannan kuma idan akasin hakan ya zo, shi ma sai a raba tare. Kusan abin da yake faruwa kenan tsakanin zamantakewa tun daga soyayya har zuwa auratayya. Amma za ki ga sau tari a lokacin soyayya namiji ya fi ɗara mace a wajen ba da kulawa, saboda kullum shine kan hanyar zirga-zirga zuwa cikin sanyi.
Ah, to ai dole ya zo, ai haka ai tsarin yake, mace za ta ɗau kafa ne ta je gurin namiji.
To ai shine na gaya miki yanzu idan ta ce ya zo, kin ga zai to kai tsaye ba wani musu. In ya zo da kyauta tana cewa na ga waya kaza, zai kawo. Kin ga duk kulawa ce ai.
Amma ka sani da a ce al'adarmu ta ba mu damar cewa da addinin mu mace ita za ta je gurin saurayi zance. Ina mai tabbatar maka mata sai sun fi dagewa da jajircewa zuwa gurin namiji zance.
A'a, anya kuwa?
Da gaske nake gaya maka.
Na yi ja a nan.
Me yasa kake da ja?
Na yi ja a nan. Saboda ai ya mace tana da kunya.
To ai soyayya ba abin da ba ta sawa in dai mace tana sani.
Ko da yake ko dama masoya an ce soyayya tana sa muku hauka ko.
Komai tana sawa soyayya, kaga soyayya tana sa mutum ya ba addininsa.
To.
Soyayya tana sa mutum ya faɗa da iyayensa, tana sa ya faɗa da ahalinsa. Ba abin da soyayya ba ta sawa.
Yasa na ji wani malami yana cewa soyayya ba gazawa bace ba, ba kasawa bace ba. Kuma Allah kar ya jarabce mu da son waɗanda ba sa son mu, saboda soyayya ba abin da ba ta sa, kuma soyayya gaskiya ce.
Kuma gaskiya.
To shi yasa ko me aka ce so ya sa an yi, to babu ja.
Ba ja gaskiya, amma dai ya mace dai ba za ta je ba. Ni na tabbatar.
A'a, da al'adarmu da addinin ya ba da dama, ina mai ga tabbatar maka da wannan mata za su je zance.
Za ta je, amma ba za ta kai namiji zuwa ba.
Me yasa ba za ta kai namiji zuwa ba?
Ni dai na gaya miki a nan na tsaya magana.
To Abdulkarim, duba da yanayi na lokaci, wanne shawara za ka ba wa matasa ‘yan uwanka mazan da matan akan su riƙe masoyansu hannu bibbiyu saboda a samu a ƙara wa soyayya ƙaimi a zamantakewa?
Ƙaimi. To, abu dai shawara dai da zan ba su shine a dukkaninsu, a lokacin da za ka so wata, ka kalli wata ka ce kana so, ke ma ki kalli wani ki ce kina so, to a sa tsoron Allah a zuciya. A yadda cewa zan so wane ne dan Allah.
Saboda Allah, ba don wani abu ba.
Kar ka so shi dan kyansa. Don kuma aiki tsira Allah da ya lissafa abubuwan da yake sa a so mace, da ya lissafo su, amma sai aka ce ka so mai addini tafi alkhairi. So kin ga wannan duk wa'ancan abubuwan, dukiya, kyau, duka a gefe. To ka ɗauke su a gefe, idan ka so mai addini sai kyan ya biyo baya, dukiyar ta biyo baya, sauran ma duk su biyo baya. Amma idan ka so kyau ba addini, to wa'ancan kuma za su tarwatse, kyan ma zai zo ya ƙone, kuma ki zo na ka rasa ya za ya zama ba haƙuri, ba kyautata wa juna. Indai shine shawarar da nake ganin zan iya ba su.
To muna godiya, Malam Abdulkarim. To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Sansanin Matasa. Ku tara da mu a wani makon domin jin wani maudu'i za mu zo muku da shi. A madadin abokin aikina da muka kasance tare da shi, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Habiba Usman, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a Kakaki TV domin ganin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Salamu alaikum.